Wata mata da ta yiwu da yawa daga cikin ku ba ku san labarinta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labarinta amma bai faɗi sunanta ba. Ya mata laƙabi da Mashitatu imra'ati Mashitatu ibnati Fir'aun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin riwayar Abdullahi ibn Abbas ya tashi yin tafiya ta Isra'i da Mi'raji wanda kuka sani tun yana Makka. Suna hanya tsakanin Makka zuwa Baitul Maqdis, shi da Jibrilu, sai ya ji wani kamshi ya bule shi akan hanya daidai wani wuri da suka zo wucewa. Sai ce da Jibrilu, kai, menene abu mai kamshin nan a daidai nan wurin? Sai ce ai wata mata ce da ita da 'ya'yanta, ana ce mata Mashitatu binti Fir'aun, wato makitsiyar 'yar Fir'auna. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce wa ma sha'anuha, ba ni labarin ta mana, very interesting. Sai Jibrilu ya ce da shi ai zamanin Fir'auna akwai wata wadda aka ɗauka aikinta shine ta yi gyara gashi wa 'yar Fir'auna. Wannan hadisi sai nuna ashe Fir'auna yana da yaƙin. To sai wata rana ashe ita ta yi imani da Annabi Musa a ɓoye, amma tana aiki a gidan Fir'auna. Tana cikin taje mata kai, sai wannan matsefin sai ya faɗi a ƙasa. Yana faɗuwa sai ta ce bismillahi. Sai wannan mata ta ce ke bismillahi kina nufi babana? Ta ce a'a, ba babanki ba, ubangiji na shine ubangijin babanki. Ta ce wannan magana da yake faɗa kina na a kanta, zan gaya wa babana. Fa ta ce ki faɗa mana. Ƙarfin mene? Imani. Kun san fa wane ne Fir'auna? To ita ta fi ku sanin waye Fir'auna. Sai yar ta je ta ce wa babanta, kaga wani abun mamaki, wannan matar matsifiya kawai sai ta ce wai bismillah. Ya ce a ji a kira ta. Aka kira ta, ce kika ce bismillah? Ta ce eh, na ce bismillah. Ya ce kina nufi da sunana? Ta ce a kai ɗinwa, da sunan ubangiji na kuma ubangijinka kai ma. Ya ce ni ɗin? Ta ce ƙwarai, ubangijinka da ni. Shi yasa aka kamo ta. Baya wannan ta zo da yar yarinyar ta wadda take riƙe tana goyonta, sai aka kamo sauran 'ya'yan. Sai ce da ita za ki janye wannan bismillahin ki ce ni ne, ko kuma in gwada miki ƙarfin iko? Ta ce duk abin da za ka yi ba zan canza wannan ba. Sai yasa aka kawo wata katuwar tukunya wadda aka kira ta albakara. Girman tukunyar ta kai a kawo saniya guda a tsoma a cikin tukunyar. Sai aka cika ta da dalma, sai aka sa wuta, sai da dalma, ba fa man gyaɗa ba, sai da dalmar ta tafarfasa tana bulbulbul, sai aka kamo ta. Sai Fir'auna ya ce mata za ki janye? Ta ce ba zan janye ba, ai ba da wasa nake yi ba. Sai ce to da ke da 'ya'yanki duk za a soye ku a nan. Ta ce ba matsala, in dai akan bismillahi ne to sai dai a yi duk abin da za a yi. Sai ce to amma ina da wani roƙo a wurinka. Me buƙatar ki? Ta ce bayan mun mutu ina roƙo ka tattara abin da ya rage na gawanmu ka haɗa a wuri guda a binne mu a wuri guda. Ba buƙata ta ita ce a ji tausayin mu ba. Sai Fir'auna ya ce wannan ne za a yi miki, amma ba zan yadda a garin nan wata ta yi wannan gatse kuma ta zauna a duniya ba. Sai Fir'auna ya fara ɗaukowa daga babban ɗanta, aka ɗauka aka jefa shi a wuta, saboda duk su ma sun yi imani da abun mai uwarsu. Waɗannan yaran ba sa nan lokacin da ta yi, amma Allah ya sa ‘ya'yanta ba wai wa'azi ta musu ba, saboda daga inda aka kama ta sai aka ɗebo ‘ya'yan suna nan lokacin da ake kitson ne. Amma imanin nata ya yi naso ya shiga zukatan ‘ya'yanta sun zama daidai da ita. Saboda haka kama ta kunul ummu kama ya kunul walad, yadda uwa take haka ‘ya'yanta suke. Shine manufar kawo wannan kissa. Haka aka rinka jefa su ɗaya bayan ɗaya, sai da ta zo wannan ƙaramar ‘yartan, ita kuma ma tana shan mama, sai ta ga ka Yanzu wannan yar, ku tuna da yadda uwa take tausayin yar 'ya'yanta, balle ma mai shan mama. Ta ce yanzu in bari a kona wannan, alhakinta ne, shan mama take, ko magana ba ta fara ba. In jefar da ita ni a kona ni, wa zai riƙe mun ita? Ko ita ma in jefa da ita? Sai ta ɗan tsaya, sai yar ta dube ta ce, "Mama, bismillah," in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai ta ji ƙarfin gwiwa. Malamai suka ce ɗaya daga cikin wato fassarar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba waɗanda suka yi magana a zanin goyo sai ‘ya'ya guda kaza, sai aka ce ɗaya wannan tana daga ciki. Kawai matan nan sai ta auka da ita da waɗannan ‘ya'yan duka. To shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Jibrilu sai ya ce masa, shine mala'ika sai ya tattaro su kamar yadda Fir'auna ya ce zai haɗa su nan, sai aka haɗa su, shine aka ba su wani ƙamshi. Wannan ƙamshin tun wancan lokacin Fir'auna shine yanzu kai ma ka zo wucewa ka ji. Wannan albarkacin imanin wa uwa ya shafi wa ‘ya'yanta. Misali na kusa da ƙarshe shine misalin wata daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ce mata Ummu Imara, Nusaibatu bintu Ka'ab. Wannan Ummu Imara ɗaya daga cikin jigajigan sahabbai ne shahararru a cikin mata zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Tana daga cikin mata nurses wanda ake kai su wurin yaƙi, waɗanda suka ji raunuka sai su yi musu jinya, waɗanda suke buƙatar taimako su jawo su su musu jinya, waɗanda suke buƙatar first aid su ne 'yan agaji, sauran maza kuma duka sojoji ne, saboda babu isassun sojoji da zai iya sa a ce maza su zama sojoji kuma 'yan agaji. Baka mata su ne 'yan agaji kuma su ne nurses, su kuma maza suna wurin wannan, mata kuma suna wancan, sannan su ne masu dafa abinci. Kaji aikinta. Da aka zo yaƙin Uhud, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jagorantar yaƙi, yaƙi sai ya rinca, abubuwa suka canza. Lokacin da ya zama kafirai sun samu dama, an zo an dawo da hari akan muminai, ana ta kashe-kashe da sare-sare. Wannan baiwar Allah Ummu Imara sai ta dubi daidai inda ya zama central zone na yaƙin nan, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ne, duk kafirai kuma hankalinsu ya koma wurin, suna so su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hari su masa kisan gilla. Wannan matar Ummu Imara ita ta kare mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce sai na ciro mayafina, sai na yi majanyi da shi, na ɗaure jikina kawai, sai na je na tsaya a gaban manzan Allah sallama. Ta ce fada'autu ibnayya, sai na kira ‘'ya'yana guda biyu. Tana da fawa akan wa? ‘'Ya'yanta, saboda tun a gida ta riga ta musu tarbiya. Wannan wurin fa wurin wuta ne, wurin mutuwa ne, kowa yana guduwa, sun mawallaitum mudbirin. Amma da ita da ‘'ya'yanta sai suka zo suka tsaya. Ta ce ni ce mai gadin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mace ta taɓa karɓar zama matsayin bodyguard na manzan Allah sallallahu a cikin lokaci mafi tsanani, ana cikin yaƙi. Wannan matar ita ta tsaya gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ce in aka harbo kibiya sai ta sa da hannu ta tare. Ta ce sai Annabi sallallahu ya ganta, ya ga mace ce take wannan aikin da maza suka gagara. Sai ga wani can ya ɗeba a guje yana riƙe da sulken yaƙi. Sai Annabi sallallahu ya ce, ya kai mai sulken yaƙi, ka ba wa wanda zai yaƙi in ba za ka iya ba. Sai ya jefar ya gudu, sai Ummu Imara ta ɗauko. Ta ce ina gani na yanzu da nake baku labari, ta ce ka anni ara nafsi wa bunayya wa zawji nudafi'u an rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tace yanzu da nake ga maka kamar ina ganin kaina lokacin da na tsaya a gaban Annabi sallallahu alaihi. Abu Dujana yana baya, shi ya kare shi, shi yana ta gaba, ya sa bayansa a matsayin garkuwan Annabi sallallahu. Duk abin da aka jefo sai ya cake shi a baya, amma kada ya taba Annabi sallallahu. Ita kuma da ƴaƴanta da mijinta su kuma sun tsare shi ta gaba. Ta ce wani ya kawo hari, sai ta sa takobi sai ta yanke kafar dokin.
Kaga wani ai dabara ce ta yaƙi, tunda shi yana sama kuma ta yi ba za ta iya faɗa da shi ba, namiji ne. Sai ta yanke kafar dokin, sai doki ya faɗi, dole da kai ma ya faɗo. Haka sai ta yi kansa. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce, "Ku ‘'ya'yan Ummu Imara, ku je ku taya mahaifiyarku." Suka je suka taya ta, suka kashe wannan mayaƙin. Haka ta yi ta yaƙi, aka sassare ta. Marwacin abin ya ce, Naga wani rami ya yi zurfi a cikin wuyarta, jini yana bugowa, in ka sa hannu zai shiga ciki." Ya ce, "Waye ji miki wannan rauni?" Ta ce, "Ibnu Qam'a, wanda ya ji wa Manzan Allah su salama rauni, sai da ya gama da ni kafin ya iya isa wurin Manzan Allah. Ya dake ta sai da ta faɗi." Wannan ita ce Ummu Imara. Inda abin mamakin yake shine, duk wannan abin da take yi tare da 'ya'yanta take yi, wa ma za'ufu wa mastakanu. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ga ce altafitu yaminan wa yasaran fala ara ahadan illa Umma Imara. Yace ana yaƙi, yaƙi ya rincaɓe, sai in dubi dama sai ga Ummu Imara ne, in na koma hagu ma sai ga har ta juya ta koma ta nan. Ita ce gaba ɗaya ta cinye yaƙin a gaban Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana kuma cewa ‘'ya'yanta, "Yi ta nan, yi ta nan." Tana ba da command wa ‘'ya'yanta, tana kuma yin abin da za ta iya. A ƙarshe dai Ummu Imara ta dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, "Ya Rasulallah," ta ce, "babban buƙata ta a duniya shine in ga ni sai na kwanta dama na daina numfashi kafin a taɓa ka." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ummu Imara, ki tambayi abin da kike so, me kike so?" Ta ce, "Da ni da 'yan ‘'ya'yana na tamanna rifqataka fil janna. Abin da muke so shine ni in zama makwabciyarka a aljanna." Sai Annabi sallallahu alaihi ya ɗaga hannu ya ce, "Allahumma ij'alhum rufaqa'i fil janna."